Me ka nan unguwas?
Eh, na zo unguwar nan ne gaisuwa.
Gaisuwa?
Gaisuwar mamaci wannan.
Ya sunan shi?
Sunan ya dan kwanta mu.
A ina ka san shi?
Eh, a kasuwa na san shi.
Ƙarya kam, ƙarya kam ko kuma gaskiya ga?
A wannan gaskiya ba shi bane wannan.
Na ga ba na ce ma ga gaskiya magana. Ko ba
Ba shi bane wannan har ga Allah. Ba shi bane wannan har ga Allah.
Ikirarin me kai?
Me ka ce akan sai
Na yi cewa ina bin sa bashi.
Akan wani hujja?
Akan hujja kawai na zo na faɗa ne.
To me za ka ki haka?
Eh, kuskure ne wannan.
Sai ya ce mata ai wai ya bashi doya a first Ramadan ɗin nan ta 300,000. To da faɗan wannan, matan mamacin tana kusa, sai hankalin ta izo gurin. Da haka sai ta ce, "A hajiya, wannan ƙarya yake, na shaida shi. Da babana ya mutu bai fi shekara ɗaya ba, ya zo gidan mu ya ce yana mu'amalar hula da babanmu, sai da muka haɗa kuɗi muka bashi." Wannan sai ya sa matan gurin gaba ɗaya hankalin su ije gurin. A matan wan babana sai ta ce, "A ai da Nura ma i mutu, kawun mu kenan, wata 3 da ya wuce ko wata 4 ne, ya zo ya ce 12,000 yake bin Nura, ya yafe mai shida, a mai addu'a a bashi 6,000." Hajiya kakan mu ta addu'a. Recently da zamu fito daga division, wallahi yaro ne bai fi shekara 18 ba, sai ya ce, "La, wannan mutumin shine da Alhaji wane ya mutu ya je karɓo 200,000."
Yadda dubun magidanci ta cika kenan, wanda yake bi gidan mutuwa yana cewa yana bin mamaci bashi. Kuma dai asirin nasa ya kuma tonuwa ne a wannan gaba, bayan da ya ji wani gidan mutuwa ya ce yana bin mamacin naira 300,000 kuɗin doya. Bayan gudanar da zuzzurfan bincike, aka gano ƙarya yake yi, kuma ya saba aikata irin wannan mugun hali, har ma bidiyon sa ya karaɗe kafafen sada zumunta. Mafari kenan da aka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke unguwar Fagge 'Yan Alluna, kotu mai lamba 1. Kuma bayan lauyan gwamnati Zaharaddin Mustapha ya karanta masa ƙunshin tuhumar, nan take ya amsa. Hakan ce ta sa alƙalin kotun Ustaz Umar Lawan Abubakar ya umarci jami'an gidan ajiya da gyaran hali su kai shi su ajiye har zuwa ranar 14 ga watan gobe domin ya fara girbar sakamakon abin da ya shuka. To sai dai bayan fitowa daga kotun, mun ji ta bakin wanda ake zargin, inda ya nemi a yi masa afuwa.
Ina so kotu ta mun afuwa dan Allah. Eh, shine nake nema dan Allah Annabi.
An ce ka sha yin irin wannan abu, me ya ja hankalinka, wani hali ka shiga?
Wani hali? Ina cikin wani hali ne babu, kuma ina da yara.
Yaran ka nawa?
Yara na huɗu, she uwa ta, she matata, baba na ya rasu.
Amma an ce ai an sha ganin ka, ka je ka yi a can, ka je ka yi a nan, me dalili, me jawo?
Wallahi tallahi wannan kawai sun faɗa ne, kuma Allah ne ya kaddara min wannan abu. Ai haƙuri.
Yanzu shi wannan mamaci da ka je ka ce ka san shi, ya ka san shi ne?
Dan Allah, dan Allah kai haƙuri haka. Dan Allah kai haƙuri. Kai haƙuri dan Allah.
Wani jan hankali za ka yi ga sauran irin masu wannan ɗabi'a irin?
Ubangiji Allah shirye mu gaba ɗayan mu.
Shi ma ɗan uwan mamacin da aka je aka wa ƙarya ana bin sa bashin ya yi wa GTR Hausa ƙarin haske.
To, sunana Aminu Mansur Ashura, wanda aka fi sani da Magayakin Ɗan Lawan ɗin Kano ko kuma Aminu Babba Gwale. Abin da ya kawo ni kotu shine ranar 3 ga watan Ramadan akwai ɗan uwana shaƙiƙi na wanda shi nake bi a gidanmu, shine abokin haihuwata Yusuf Mansur Ashura. Allah Ubangiji ya masa rasuwa sanadiyar haɗarin mota. To muna zaune an kwana biyu kenan, sai wani bawan Allah ya bullo. Da ya bullo mu duk mu gani ba, duka ga iyayenmu ga 'yan uwa, kowa yana na rumfa guda uku duka da mutane a ciki. Da haka sai ya samu wani dan mu, dan yayan mu, ya mai ɗan tambayoyi haka, civil questions akan waye ya mutu, kaza kaza, ina mahaifiyarsa take. Sai ya shiga, da ya shiga sai ya shiga gurin mahaifiyarmu. Yana shiga sai yake ce mata shi abokin mu'amalar Yusuf ne, sun ɗau wajen 10 years ago suna mu'amala da shi, amma mutumin kirki ne, akwai 7,000 da yake bin shi da fes kenan. Don haka da ta ji bashi ne sai ta ɗan tashi, domin tunda abu ne na aka ya mutu ya kamata ka keeping secret. Da ta tashi sai ya ce mata ai wai ya bashi doya a first Ramadan ɗin nan ta 300,000.
Wato 300,000.
300,000.
Ya ba mamaci doya.
Ya ba wa mamacin. To da faɗan wannan, matan mamacin tana kusa, sai hankalin ta izo gurin. So ta haka ta san halin mijinta. Da haka sai ta ce, "A hajiya, wannan ƙarya yake, na shaida shi. Da babana ya mutu bai fi shekara ɗaya ba, ya zo gidan mu ya ce yana mu'amalar hula da babanmu, sai da muka haɗa kuɗi muka bashi." Wannan sai ya sa matan gurin gaba ɗaya hankalin su ije gurin. A matan wan babana sai ta ce, "A ai da Nura ma i mutu, kanin mijina, kawun mu kenan, wata 3 da ya wuce ko wata 4 ne, ya zo ya ce 12,000 yake bin Nura, ya yafe mai shida, a mai addu'a a bashi 6,000." Hajiya kakan mu ta addu'a tana, "Allah ya saka ma da alheri." Matan wan baban mu ɗin nan da ta gan shi, ita ta ɗauko kuɗi ta bayar.
Yanzu ko kun ba da wannan naira 300,000 kuɗin doya da ya ce yana bin mamaci?
Ba mu bayar ba gaskiya, da mun tabbatar dai cewa a yana bin sa wannan kuɗi, Kuma wani reasonable person ne muka bincike, za mu biya shi. We are ready to pay it because muna ta tambayan mu abokanan mu'amala sau wallahi daga Allah ba wani. Na tuntuɓi mutane sun fa 20, ba mai bin Yusuf fashi.
Yanzu ga hoton bidiyon sa ana ta gani yana ta yawo, ashe ya sha yin irin waɗannan abubuwa. Da kuka gano cewar ya sha yi, ya kuka ji a ranku?
Eh, to bayan mun kai shi division din Gwale ne, to akwai gidan Ibrahim Dutse, akwai Citizen da ya mutu, akwai Muhammad. To bayan lokacin da Muhammad ya mutu, ya je ya yi ƙarya a gidan, ya ce wai ai yana bin sa kuɗi 50,000. Haka suka ɗau kuɗin suka bashi. Bayan sun bashi ne suka ce to me yasa ma ba su bincike ba, sun tattambe shi. To daga baya shi akwai kaninsa yana Obajana, sai ya ga bidiyon shi a WhatsApp, sai ya turo gidan domin ya tabbatar cewa wannan mutumin shine yake bin wannan bashin, shine ya karɓi wannan bashin. Sai suka ce shine, sai ce to ko ai makaryaci ne. To da haka mun dogara da wannan. Bayan mun kai shi division, mun dogara da wannan, muna zuwa aka yi kwamfaya, aka tabbatar wannan mutumin shine. Dan recently da zamu fito daga division, wallahi yaro ne gaba ɗaya daga Sani Mai Nage, gaba ɗaya yaron bai fi shekara 18 ba, sai ya ce la, wannan mutumin shine da Alhaji wane ya mutu ya je karɓo 200,000.
Yanzu me kiran ku ga shari'a?
A mu kiran mu da shari'a, a yi masa hukunci yanda wani ma ba zai ƙara irin wannan ba, saboda ita shari'a adalci take yi.
Yanzu na ga faifan bidiyon sa a wayarka. Ya ka gani kuma ka ƙara tabbatarwa gashi a zahiri ga kuci kuma a waya?
To ai ƙarshe ma ya amsa a gaban alƙali, domin alƙali ya yi watching wannan abun. Da ya watching ya tambaye shi, kai ne wannan? Ya ce eh, ni ne. Me yasa kake wannan abun? Wai kaddara ce. Kuma mutum ne mai kalami, idan kuka kama shi ya taɗa ku da Annabi Muhammadu, ya taɗa ku da Annabi Muhammadu, domin mu mutanen Kano an san mu da ƙauna Annabi. Akan manzo Allah sai ka cuce maka tafi.
To mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya raba mu da sharrin zuciya. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.